Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. A can ƙasar Denmark, a hankali take tafiya cikin sanyin yanayi, kasancewar ƙasar Denmark tana cikin ƙasashen da ake samun dusar ƙanƙara. Sanye take cikin wata lab coat ɗinta brown, ta yi rolling da mayafinta ruwan madara. Sai safar hannunta da ta saka da kuma face mask, sai skinny jeans da ta saka. Hannunta riƙe da jakarta, sai lab coat ɗinta da yake jikinta wanda ya kasance fari. Yanayin tafiyarta mai sanyi da ɗaukar hankali ne. Zai tabbatar maka da cewar ba ta da matsalar komai sai ta yanayin sanyin da ake tsulawa. Ƙoƙari take yi ta isa gidansu da yake Roskill Estate. Kallon unguwar ta yi cikin yanayin da yake ƙara mata nutsuwa a zuciyarta. Ta nufi gida, idanunta ne ya sauka akan wata baƙar mota da take fake a ƙofar gidansu mai ɗauke da lambar 016. Katinta ta ciro a hankali ta saka, sannan ta buɗe ƙofar. Shiga falon ta yi cikin sanyin jiki ta kalle shi, sannan ta zuba kayanta a saman kujerar ta ce mishi, "Barka da zuwa, Imadin." Kallon ta yi cikin fushi da fusata, ya ma rasa ya zai yi da ita. Miƙewa yana kallon ta sannan ya ce mata, "Ina ta binki ba fahimci juna, amma kin ki bani haɗin kai. Kowa ya san an yi maganar aurenmu, manya sun shiga, me kuma ya rage? But Imad, ya kamata mu ajiye al'ada mu duba abin da addini ya koyar." "Keep quiet, malama," ya faɗa a gadarance. "Imad, duk abin da kake so ina yi, ban taɓa karya dokar ka ba. Wai kake treating ɗina kamar ba matar da zaka aura ba?" Ta faɗa a mugun tsoraci. Cikin fushi ya hayayyako mata kamar zai dake ta. Koma ta da baya, idanunta sun yi jawur. "Kika ce me?" Sunkuyar da kai ta yi sannan ta ce mishi, "Kai haƙuri." Fusgo ta yi tare da ƙoƙarin cire coat ɗin da ke jikinta. "Imadin, ka bari, ina up please." "Aw, haba, da gaske? Amma kin iya ɗaukar hotuna kina tura min naked ko?" Cikin gajiya da tashin hankali ta ce mishi, "Amma kai ne ka sa na tura maka aiko? Kuma na tura maka sannan yanzu kake neman ka ci zarafi na?" Hannun shi ya kai kan rigarta. Ya shiga balle boturan gaban rigar. Cikin wani irin ɗaci ta ce mishi, "Imad, duk mazan da suka fasa aure na babu wanda ya nemi ya lalata da ni sai kai." Taɓa baki tare da juyawa ya ɗauko dildo ya miƙa mata. Gabanta sai ya yanke ya faɗi, a kunyance ta sunkuyar da kanta. "Tun yaushe kike amfani da shi?" Fusgewa ta yi tare da jefawa a cikin trash, sannan ta ɗauki kayan ta za ta wuce ɗaki. Cikin fusata da jin shi wani ne ya fusgo ta tare da kifa mata mari. Sai da ta zube a ƙasa ita da kayan nata. Kallon white body hug ɗin jikinta ya yi. Gaban rigar an yi mishi wani net mai shegen ɗaukar hankali. Kana iya hango transparent bra ɗin da ke jikinta wadda ta kasance pink. Ta sama rigar irin push-up bra ɗin nan ne. Hannun shi ya kai saman rigar ya shiga matsa bobs ɗinta. Ture shi ta fara yi, ya shiga kifa mata mari ta ko'ina. Sai da ya sa ran shi sannan ya ƙyale ta kafin ya kalle ta. "Munafuka, waye ɗan iska da kuke watsewa ku da shi a gidan nan?" Cikin kuka da baƙin ciki ta ce, "Ban sani ba, Allah sai ya saka min tunda ban maka komai ba. Zalunci irin naka bai saka ka bar ni haka ba, ka dake ni, ka biya buƙatarka. Imad, ka je, wallahi na fasa aurenka, duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma ba zan taɓa aurenka ba." Cikin fushi da ɓacin rai ya shiga ƙoƙarin cire mata wandon jikinta. "Ka ƙyale ni, ba zan aure ka ba. Duk abin da za ka yi, wallahi ba zan aure ka ba. Ni za ki gaya wa magana? Ina prince na Edo Kingdom, ki ce ba za ki aure ni ba? How dare you? Ni Tajuddin Ademola, Imad, the prince of Edo Kingdom? Za ki duba ki ce ba za ki aura ba? ‘Yar iska, ‘yar lesbian wacce duk mazan da suka zo neman aurenta suke gudu, wallahi ba zan bar ki ba, sai na ji da abin da kike takama." Ita ma cikin kuka ta ce masa, "Eh, ba zan aure ka ba. Ɗan iska mai zina da yaran mutane. Wa ya fara ɗaura na akan masturbation ɗin idan ba kai ba? Wa ya fara koya min yadda zan yi amfani da kaina?
In ba kai ba, insha Allah ba za ka taɓa ganin successful a rayuwarka ba. Zalimi, Allah ya cika shari da masifa a rayuwarka, mazinaci ɗan iska. Insha Allah akan ‘ya'yanka da sisters ɗinka za ka ga sakamakon abin da ka mun. Cikin fushi ya fincike wandonta, sannan ya kai hannun shi ta ɗauki dildo ɗin da ta ajiye ya kunna, sannan ya samu daidai saman clit ɗinta ya ɗaura. Bayanta ya matse, wani irin miƙa ta yi tana mai fashewa da kukan wahala, tana ihu da dukkan ƙarfinta, domin tana jin ba za ta kuma amfani da dildo ba a rayuwarta. Insha Allah ta gama amfani da shi, sai dai zuwa yanzu jikinta ya gama zama addicted to wannan ɗin. Ta ya za ta iya yakacewa? Idan ba shi ta yi ba, ba ta iya bacci, balle ta samu nutsuwa. A hankali ya janye pant ɗinta kafin ya ɗaura abin a saman gabanta. Wani irin miƙa ta yi tana mai fizge-fizge, domin a madadin daɗi da take ji a da can da nishaɗi, yanzu kan wani irin girgiza gabanta yake yi. Kashe dildo ɗin ya yi, sannan ya zare wandonta ya durƙusa a gabanta ya zira mata yawun bakin shi, sannan ya ɗaga hannu ya wanka wa cinyar mari, sannan ya ce mata, "Munafuka, kika ce min kina off, ina jinin yake? Wato kin mai da ni ɗan iska ko? Ɗa mara mutunci wanda bai san ciwon kansa ba ko?" Bata iya magana ba sai juyar da kai da take yi kamar za ta yi hauka, ga kukan da take yi tana jin shi yadda yake lashe ta, yana suke ruwan jikinta tun daga sama har ƙasanta. Wani irin kuka take yana jin kamar har ranta yake janyowa. "Don Allah, kai haƙuri ka bari, na haɗa ka da girman Allah ka bari, wallahi ni ba fasika ba ce, don Allah ka daina abin da kake mu, wallahi ba zan iya jura ba." Ganin yadda yake ƙoƙarin shiga jikinta, a matuƙar firgice ta fashe da kuka. "Don Allah, don alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka ci mun mutunci. Na haɗa ka da Allah, amma kar ka ɓata min suna, kada ka lalata min rayuwa. Ka san yadda kingdom ɗinku suke girmama macen da ta kai pride ɗinta gidan miji. Ka yi haƙuri don Allah, kar ka yi min haka, na tuba, na bi Allah na bi ka. Taune bakin shi yayi yana kallon yadda ta yi kace-kace da majina da hawaye tsaba kuka. "Idan na kuma samun ki da laifin ba wani jikinki yana lashewa, wallahi na rantse da Allah sai na karɓi abin da kike ajiyewa. Bayan na karɓa sannan in fasa aurenki. Jahila kawai." Cikin tsananin kwantar da kai ta ce mishi, "Na amince." Hawaye na zubo mata. Sannan ya miƙe a kanta ya nufi ɗaya daga cikin bedroom ɗin da suke cikin gidan ya shiga wanka. A lokacin ita ma ta miƙe za ta shiga ɗaki da ta fito wanda kamar nata ne. Tana mai kare jikinta da lab coat ɗin da ya cire mata. Ta nufi banɗaki, biyo ta yi yana mai sake mata shower a kanta. Ajiyar zuciya ta sauke jin ruwan ɗumi ne. Jingina ya yi da bayanta yana goga mata murtikekiyar namar wandon shi, yana ƙara murza mata a bayanta. Dafa bango ta yi tana jin hawaye na zubo mata, ita dai fatarta Allah ya ba ta ikon kare mutuncinta, amma ta san ita kanta ta yi laifi mai girma tunda a gaban kowa da danginta ita na Allah ne, amma a bayan fage tana yi wa Allah laifi. Da yawa mutane ba su san mugun halinta da take ɓoyewa ba. Sai da ya zub da janabarsa a bayanta, domin idan ta ce ba za ta tsaya ba, wallahi duka zai mata. Ƙarshe ma ya rusa mata duk wani tanadinta. Yana gamawa ya koma ya rungume ta ta baya tare da ƙanƙame bobs ɗinta, yana matsa su da ƙarfin tsiya. Lallai so yake ya saka ta ita ma ta fara jin sha'awar, amma da ke tana ji a ranta za ta yi tuba irin wanda Allah yake so, ya sa bata biye masa ba. Ya damƙi gashin kanta ya matse da ƙarfin tsiya. "Imad, amma ka yi duk abin da kake so. Me yasa kake yin haka? Shi soyayya bai ce haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, na baka fa haƙuri. Idan ma laifi na yi maka, don Allah ka yi haƙuri mana." Ta yi maganar cikin yanayinta mai sanyi da ɗabi'a. Goga mata namar wandonsa ya sake yi yana faɗin, "Ki bari na yi sau ɗaya, babu abin da zai faru. Ai ke likita ce, kin san hikimar da za ki yi." Ta san idan ta ce a'a, wallahi a banza zai dake ta. "Imad, ka yi haƙuri please, my friend." Kallon yadda take neman durƙusawa ya sa shi ya riƙe ta gam tare da jefa mata abin shi a bakinta. "Oya, give me a blowjob." Ɗago rinannin idanunta ta yi ta zuba masa. Damge gashin kanta yi tare da zira mata har cikin wuyarta.
Ta fara kakarin amai. Haka ya ci gaba da yi mata yadda ya ga dama. Yana yi yana ƙara damƙe kanta cikin zallar mugunta da zalunci. Har ya fara ƙoƙarin releasing da rashin imani a bakinta ya juye tare da danne kanta sai da ta shanye ruwan tas, sannan ya janye ya yi wankarsa ya fito ya batta. Amai ta shiga ƙoƙarin yi, amma ina, ya riga ya wuce cikinta. Saka kita ya ƙofar banɗakin tana kuka kamar ranta zai fita. Tana jin wani irin tsanar kanta, me yasa rayuwarta yake tafiya a haka? Me yasa Imad yake cutar da ita? Tir da hali irin nasa. Me yasa yake tafiyar da ita a haka? Duk ya biya gama lalata mata rayuwa. Inda Allah ya taimake ta ma bai rusa mata budurcinta ba. Cikin wani irin kuka ta buɗe bayan ta fito ta fashe da wani mugun kuka. Jawo ta ya fara shafa bayanta yana rarrashinta. Ya isa haka, ya isa ko? Ya isa na ce miki. Aina'u, ban san me ya faru ba. Kawai ya zo yana ta duka na. Kin ga fuskata. Wai me yasa Imad yake yin haka ne? Me ya zafi haka? Me yasa bai da imani ne shi kam ko kaɗan? To ma wai me kika yi masa ne haka? Aina'u, ban sani ba. Kawai ya zo ne ya yi ta duka na. Wai na ba wa wasu mazan jikina suna romancing dina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ji wani shegen. Wa ya gaya masa haka? Amma ɗan mutum mugu ne wallahi. Ki haƙuri, Allah zai saka miki. Shi kuma matsiyaci, Allah sai ya nuna masa ƙarshensa. Munafikin da ya kai mushi gulmar, Allah ya shirye shi. Amin, Aina'u ta faɗa cikin shashshekar kuka, don Allah ya gani tana matuƙar firgice da abin da yake faruwa da ita. Sai yaushe ne za ta ga haske? Garin Kaduna, shiru suka yi suna karyawa a falon Hajiya. Shigowa Zan yayi yana waya. Oke, kallon iyayen shi yayi sannan ya ce musu, "Ina kwana Abba? Baban Waisu, ina kwana? Uncle Bashir, ina kwana?" "Lafiya lau Zain." Zama yana kallon abbansa. "Mai Hajjas, barka da safiya, ya kwanan soyayyar mu?" Ƙarya kake munafikin Allah. Ina maganin da aka baka a asibiti? Kallon ta yi baki a sake, "Ai duk na zubar." Ai kuwa ta juya a fusace. "Ka zubar fa kace, da ke uwarka ce ta bani kuɗin da na je na kashe ko? Da ke kuma uwarka ce ta bani lafiyar neman kuɗin, ai dole ka je ka zubar. Maza ka dawo min da kuɗaɗe na, ko kuma wallahi 'yan sanda su shiga tsakanin mu ni da kai, tunda baka san taimako ba. Na yi maka abin arziki shine zaka saka min da tsiya ko? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ka mai da ni tsohuwar banza ko Zainu, har gori 'yan uwanka suke min na wai na hana ka aikin yi. Maza ka biya ni kuɗi na wallahi don ba zan yi asara ba." "Hajiya Umma, waye ya shiga tsakaninmu ne da ke yau? Wato an fara ziga min ke ko? Gaskiya gara na tattara na bar ƙasar nan kawai na huta da ganin wannan kayan baƙin ciki." Ya miƙe tare da saka wayar shi a cikin gajeren wandon shi na jeans. "Sai me, ka fi ruwa gudu, ka tafi mana, kuma wallahi sai ka biya ni kuɗin magani na. Idan ba haka ba, to ba Isuhu da Kuluwa ba ne suka haife ni." Rike baki yayi kafin ya ce, "Kanki ake ji, ba zan biya ɗin ba," ya faɗa yana mai haurawa sama. Tsaki tai tana faɗin, "Wallahi sai ka biya ni kuɗina, ko kuma yau ka ji sammaci daga kotu." Bai saurare ta ba, juyawa ta yi ta ga yaranta sun zuba mata idanu. "Uwar me kuke kallo ko kuma banda munafunci me na wani kallo na? Sai kun biya ni kuɗi na. Ai ku ne haƙƙin kula da shi yake wuyan ku ba ni ba. Munafukai masu rusa rusan kai." Ta miƙe tana sababi ta wuce ɗakinta. "Bashir, me yasa baka gaya mata gaskiya ba? Ya kamata ta san da tafiyarsa ba," in ji Alhaji Uwaisu. Shiru ya kafin ya ce, "Yau Hajiya rigima kawai take ji. Tunda ta fara ta kan Zan, ka san babu makawa mu ma ba ƙyale mata ba, da sannu za ta dawo kanmu. Don haka ka ƙyale ta, idan ta sauko da kanta za mu samu mu yi magana da ita." "Waje magana za mu yi? Wato ina tashi kuka saka gulmata ko?" "Hajiya, ba wani abu bane ba, zauna mu yi magana gaskiya da ke." "Ina jin ka, uban 'yan magana, ai sai ka yi maganan mu ji ko?" Zama ta yi tana sauraron shi. "Hajiya Umma, dama akan Zin ne, tunda ke ma ya dame ki. Shi ne muka ce ko za mu tura shi karatu ne ƙasar waje, za su tafi tare da Bashir." "In ji uban waye ce ya dame ni? Yau na ga lalata. Dan yana ɗanku sai ku yanke hukunci gaba gaɗi ba tare da an ji da bakina ba? Na ga ɗan banzan da zai ɗauke min shi, wallahi sai na saɓa masa. Masu shegen haɗa wuri. To ba da yawuna ba, in dai Zainu ne. Zai zauna da ni ne, mu ga ɗan iskan da zai ɗauke min shi ɗin. Ai fatin da kika ce an miki gori a kaina, wallahi sai na tafi.
Ki ji da kyau, sati mai zuwa zan bar ƙasar nan, ba zan kuma dawowa ba, in ya so sai ki zauna da wa'inda za ki zauna. Kai Zainu, wa ya ce maka ba na son ka? Wani munafiki ne ya shiga tsakaninmu? Da ubana ban ce ba na son ka ba. Shari ne kawai irin na 'ya'yan zamani da abokanan hamayya. Hajiya, ke kika jiyo, amma fa ni fa sai na tafi, tafiya babu fashi. Kai Zain, ba na son wulaƙanci. Mahaifiyar tamu kake yi wa haka? To, su jaraba, an saka baki. Ɗan iya, jikan gamandi, wa ya sako bakinka? Ba na son fitina da haɗa wuri. Yaron nan ina lallaɓa shi, za ka yi mana katsalandan a cikin maganarmu. Ka yi haƙuri ka ji Zayyanu, shishigin wasu ya janyo musu baƙin hali. Ka yi haƙuri, na yadda ka zaɓi duk abin da kake so. In dai haka ne, to ni karatu zan tafi, ya faɗa yana wani cin magani. Ayya Zainu, alƙawari fa bai ce haka ba, ni na ce hakan, ya faɗa ya fita abin shi. Bashiru, ba za ka iya tankwara min shi ba ne ba, kana kallon abin da yake yi? Hajiya, yanzu nan ne mishi faɗa kika ce zan haɗa ku. Kin ga kuwa gara in yi shiru in baki ke da abinki. To dan Allah ku bashi haƙuri mana, ko Allah zai sa ya amince, dan Allah. Alhaji Uwaisu ne ya fito mata gaskiya da gaskiya. Hajiya, tunda kin ga haka, shi aikin soja karatun yana da amfani. Dan Allah ki bar shi ya tafi, babu amfanin ya ta zama babu aikin yi. Duk yaran gidan nan babu wanda yake a zaune a gida sai shi. Hajiya, wallahi babu gata a cikin al'amarin nan. Dan Allah ki bar shi ya tafi karatun nan, shine gatansa. Kin ga yadda yaya Abdulmalik ya shiru, ba wai don baya jin daɗin hakan ba ne ba. Kawai babu yadda ya iya ne. Ko ina ka kai Zain sai ya ɓarar da damar shi saboda ki. Waccan shekarar har ganawa suka yi da shugaban ƙasa. Jin kin ce ba ki son ya yi nesa da ke ya sa shi watsar da aikin gaba ɗaya. Hajiya, ke uwa ce kuma adala. Kar ki saka ya fara ƙoƙarin ganin kamar ba ki mishi adalci ba. A shekarun Zain ya ci a ce ya ajiye mata, amma gudun bai da aikin yi da kuma rashin madafa ya sa shi ƙin yin aure. Don Allah Hajiya, ki bar shi, idan yana da abin yi ya yi. Aure ba zai gagare shi ba. Haka suka yi ta rarrashinta da ban baki tare da kalamai masu laushi kafin ta ce musu, zan yi nazari a kai insha Allahu. Yana fita a gidan kuwa ƙofar gidansa Abulkhairi ya nufa. Yana danna wata uban hon, fitowa yayi yana hararar Zain ɗin daga waje kafin ya shiga ya zauna. Ina za mu don ubanka? Gidan CSK Saji. Me ya kuma haɗa ku da shi? Rabu da ɗan kutumar uba. Wai jiya Safina ta tafi computer center, ɗan shegiya ya kama ta yana lallatsa ta. Wani irin lumshe idanun shi yayi kafin ya buɗe akan abin da yake bashi labari, abin da ya kai wa ƙanwarsa. Da ƙyar ya haɗe yawun baƙin ciki har idanunsa na kawo ruwa. Don ubanka sai da na gaya maka ka rabu da mata, amma da ke kai ɗan akuya ne ba za ka bar mata ba. Wani irin son zuciya kake da shi ne? Luke, daɗi na lokaci ne, amma zinar za ta dawo kan ahalinmu ne. Me yasa ba za ka fahimci hakan ba? Ya faɗa yana ƙara wa motar gudu har unguwar sarki. Lokacin da suka isa SK Saje yana ƙofar gidansu da wasu 'yan iskan abokanayensa, ba tare da ya duba yawan 'yan daban ba ya buɗe motar ya fito cikin fushi da fusata. Yana zuwa ya shaƙe shi tamau tare da kama hannunsa sai da ya karya shi bas. Ba kai ba, ɗan iska ya kuma tunkarar yaran eriya ɗinmu da iskanci, sai dai a kwashe shi wallahi. Wallahi sai dai a kwashi 'ya'yan kwalagen shi, ɗan akuya kawai. Ya cilla shi kan gefe yana yi wa sauran kashedi da hannu. Sai na ci uban mutum ya shiga hannuna, na rantse da Allah ba zan taɓa ɗaga muku ƙafa ba, tunda ku ba ku san ya kamata ba. Kai akuyar eriya ɗinmu ma in ga wani shege a cikinku ya tsaya ya kalle ta, ku ga yadda zan yi da shi. Wallahi daga ranar sai dai mutum ya kwanan asibiti. Cikin tafiyarsa na giant guy ya juya abin shi yana tafiya hannu a buɗe. Na rantse da Allah idan da ni wannan mai kama da samudawar ya kama, na san sai dai uwata ta haifi wani ba dai ni ba, in ji ɗaya daga cikin 'yan daban da suke zaune a gurin. Ka san ya yi aikin soja na tsawon shekara 3, ya bari shi yasa ya zama haka. Idan aka ci gaba da shiga gonarsa abin da zai yi mana ba zai yi kyau ba. Don Allah mai gida a daina taɓa musu ƙanne kawai a wuce gurin. Shi kanshi a fusace yake tukun kamar zai tashi sama. Na ji Uncle Bashir ya ce za mu tafi har sun yi magana da Abbana.
Ya ja mishi tsaki. Banza kawai mai zubin 'yan dambe. Wani wawan burki ya taka, sannan ya tsaya cak. Don ubanka, tun da babu sisinka a cikin motar nan, fita ka bani wuri. Ba zan fita ba, Abulkairi ya faɗa mishi. Banza mara zuciya. E, na yadda na yakari ya cinye ta. Haka suka isa wani club. Babban burin Zani ya sha ruwan whisky ko zai ji sanyi a zuciyarsa. Ai kuwa yana shiga aka ba shi ruwan ya kora, sannan ya miƙa ATM ɗin shi aka cire kuɗin. Yana fitowa ya jefa Mentos a bakin shi, yana mai jefawa Abulkairi key ɗin motar. Komawa gefe ya yi, sannan ya kwantar da seat ɗin motar ta baya, yana sauke ajiyar zuciya. "Kunna mana kira a Alƙur'ani," ya faɗa a kasalance. Kunnawa Abul ya yi, sannan ya ja motar daidai kan Suratun Rahman. Shiru yana ƙara sauke ajiyar zuciyarsa. "Abul, Dan Allah ka daina bin mata. Na roƙe ka." "Insha Allahu zan daina." Ware idanunsa da suka yi jazir yayi tare da cewa, "Kashe karatun nan na ci ubanka tukunna." Ba musu Abul ya kashe. "Wato ba za ka daina ba ko? Sai dai za ka daina. Don ubanka ka haɗa matan duniya ka ci, idan ka ɗibo wata cutar kar na ganka a ƙofar gidanmu. Wawa kawai ɗan taure wanda ba zai iya ganin mace ya kau da ido ba." "Na yarda, amma na tambaye ka, shin kai dan ubanka baka jin sha'awar mace ne a tare da kai ko yaya? Idan dai kai ba guy ba ne ba, ai ya kamata a ce ka fara jin sha'awar mace zuwa yanzu." "Abul, ajiye min key ɗin mota na ka fita kafin na juya na tokare ka. Banza ɗan iska kai da baka maganar arziki sai ta banza. Kai ko kunya faɗa wata magana ma baka yi," cewar Zain ya faɗa yana tsare shi da idanuwansa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.